Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorial da bayani akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillah, masha Allah. Mun zo ending na wato VIP subscription ɗin mana wato month end, wanda mun yi creating wani sabon group, wanda shi ɗin da muka creating ba wai za mu ƙara canza group bane next. Sai dai idan one month ya yi, yi wa mutum alert cewa one month subscription ɗin shi ya expire. If zai renew, he can renew domin mu ci gaba da bayarwa da signal. So alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin abun da har yau jama'a ba sa iya ganewa. Babu yanda za ku zo ku biya kuɗi kuma ya zama da cewa we are not delivering it for you. Ba ma delivering ɗin abin da yake is very very beneficial for you guys. Saboda menene? Da zarar ka biya kuɗin signal, bayan da za a yi, yanda za a yi shine mu ga mun yi trading tare, mun fita tare, mun samu profit tare. So dukkan waɗannan abubuwa su ne applying nake bawa VIP signals ɗina, wanda kuma har ta kai mu ga mun samu 900 pips, which is equivalent to at least 90,000 naira ko kuma 90 da 68,000 naira, sorry, I mean. So alhamdulillah, wato daga lokacin da na ce mun gama ɗin nan, already sai na samu waɗanda suke cikin wannan member wato signal group na mutum sama da biyar sun yi min text cewa I should send them my account number, they want to renew their subscription. So indeed all of them, they renew it automatically, suka tuttura min kuɗaɗen su. So abun ya mun daɗi sosai da sosai. Kun san ta dalili? Saboda menene? If ba sa samun kuɗi, bayan da za su yi renew ɗin subscription ɗinsu sama da mutum biyar a lokaci ɗaya. So wasu kuma suna nan suna pending, sun ce za su yi renew ɗin saboda sun yi requesting withdrawal, ba a biya su kuɗaɗen su ba. So ku duba ku ga abin da yake important. Akwai wanda ya ce min zai mai renew ɗin subscription ɗin shi, abin da ya earning a cikin sati 2 da ya shiga, ko in ce sati 3 da ya join ɗin mu, shine $100. With that $100, that's about 75,000 naira. Ya ce he wants to pay the 25,000 naira, which is suna musu ragi saboda suna ciki na musu komai da komai, za su shiga membership ɗinmu plus signal group, dukkaninsu za su shiga. So sun ce sun ji daɗi kuma ta kai ga they are now renewing their subscription, which is abu ne wanda yake wannan bayan da za a yi mutum bai samu access kuma bai samu kuɗi bai zo yana ma renew ɗin subscription. Kuna ganin yadda suke happy. Bayan da za a in ba da signal ɗaya biyu, za ku ga cewa duka take profit ne, wanda kuma ina tunanin cewa this month zai even better, because of this month na riga na tsatsara yadda abubuwa na su kasance. Ina da time na wato mutane na, za mu ringa yin class every week, za mu ringa yin class every week, mu ringa samun update dangane da me kasuwa ke ciki, ya za mu tafiyar da kasuwa, ya signal ɗinmu za ta fara, yaushe za mu fara, da dukkanin komai da komai. So wannan wajen kaɗai zai sa mutane su ƙara fahimta menene forex, kuma zai sa mutane su ƙara fahimta menene wannan trading ɗin da muke yi. Waɗannan abubuwa, da yardar Allah, ba zan daina yin su ba sai na ga cewa mutane da dama sun samu financial freedom, sun iya trading, sun iya komai da komai. Wannan abun zai ɗauke ni kusan at least a ce one month ina koya wa mutane yadda za su tafiyar da trading ɗinsu. Ina son haɗa class na mutane jajirtattu kamar mutum biyu ko uku waɗanda za su biya 100,000 naira ɗinsu, waɗanda za mu ringa yin class in ga cewa na yi testing ɗin sun iya generating ɗin signal da kansu, kuma sun iya shiga profit, sun iya shiga market. Akwai wanda ya biya $50, yana nan yana trading da account ɗin shi. He now grow his account to at least almost 110 US dollars. $50 ta bashi kusan 60 US dollar. Kuma is willing to pay, yana willing to pay because of that $60 is about 50,000 naira, kuma zai biya 25,000 naira ɗin shi still. Saboda menene? Ya san cewa a gaba cikin ƙanƙanin lokaci, cikin sati sati kaɗan, zai dawo da kuɗin nan da ya yi subscription, kuma har ya fara cirewa yana samun riba. So the more ka zo da kuɗi, da yardar Ubangiji za ku ga cewa jama'a, dukkan waɗannan abubuwa za ku ga cewa abubuwa ne waɗanda already mutane na benefiting da shi, kuma benefiting da shi ya janyo da mutane suka dinga jin daɗi, suna bin komai da komai daki daki yadda aka tsara shi. So abu ne mai daɗi ya zama da cewa an yi following signal, kuma mutane na faɗa musu tun daga ƙarfe 6 idan muka yi sallah asuba, ƙarfe 5, tun daga lokacin su fara checking ɗina a will send them a signal, saboda a wannan lokacin Asian session ne.
Bata gama karewa ba. So a lokacin muna samun good formation na market, mu shiga mu trade ɗinmu, mu fita da fitan mu, wanda kuma ina ba da single stop loss ne and take profit, which is ba na so kaga mutum ya zubo ma wai ga take profit 1 2 3 4 5. To anan ma ya kasa gane me to abin, saboda ni ina bukata abin da yake is very simple and effective. Ya zama na cewa na baku stop loss 50 pips, take profit 50 pips, mai taking profit within the day. Mun shiga, mun fita da profit din mun. Kana use 0.01, ka samu $50 ɗinka, ka fita. In mun ƙara samun information, ka samu $100 daily ɗinka. Ba wai sai na baku wai in ce ga wani take profit 100 pips, 200 pips. Me yayi zafi haka? Me yasa kasuwa za ta je wannan wajen? Me assurance ɗinka da za ta je? Ko kuma idan an je an yi take profit 1, which is 20 pips ko kuma 30 pips, ka ce ai an riga an ɗauki profit, kai babu ruwanka. A'a, ka ba mutane yadda kai ma ka shiga, kai ma za ka fita. In profit ne, su gane a watan kana samun profit ɗin ko ba ka samu. This is the only way da mutane za su fahimce ka. Shi yasa abin da ne adopting kenan, kuma shi nake koya jama'a, kuma ta kanshi mutane yanzu suke samun kuɗi. So wannan abin Allah ya da ba za mu daina ba sai mun ga cewa kowa ya mallaki jarin shi mai yawa, ya iya bin signal, kuma ya yi abin da aka nuna mai da yardar Ubangiji. So insha Allah anan zai mu dakata. Idan ba ku subscribe na YouTube channel ta masa nan, ku yi subscribing. Ga waɗanda suke sha'awar su shigo wato membership din, which is 30,000 naira, za su iya contacting ina a WhatsApp da wannan number da muke sawa always. A za ku ganta a nan kasa. Only WhatsApp ne za ku iya ku contacting din mu. In ma kana da magana din, you can talk to me. Insha Allah I will be glad to answer you and I will be happy for you to be in our membership group, insha Allah. Saboda membership group ne, insha Allah, no matter what, idan ka samu membership kana da access da tambaya na akan wasu abubuwa da duk suka shige ma duhu dangane da trading, insha Allah, da yardar Allah. So insha Allah anan zan dakata da wannan nake cewa sai anjima on trading. Happy trading, bye bye, goodbye.